Yadda mahaifina ya sadu da ni shi kuma bayan mai gadin gidanmu shine ya fara buɗa ni. To bayan mun dawo Adamawa da mahaifina, lokacin ina JS2, muka ɗan yi shekara 3 a gurin. So har na tafi SS2 ma zan ce lokacin, sai muka koma Maiduguri. To gaskiya kar ku manta na saba da ana saduwa da ni. Eh, na saba ana saduwa da ni, sai in riƙa jin sha'awa haka, kuma kusan tun ina ƙarama aka sabar min. To gashi yanzu na girma, babu wanda zai riƙa saduwa da ni. To a Maiduguri da muka koma gaskiya akwai security sosai, saboda makarantar da mahaifina ya saka ni ba zan ce ban san mutane ba lokacin sosai, kuma da zan ce zan riƙa zuwa gurin su ko kuma su sadu da ni da sauransu. Kusan dai ba za ka ce kawai sadu da ni ba ko kuma wani abu. To na koma kuma sabon guri. Domin lokacin da muke Adamawa lokacin gaskiya ko irin schoolmates ɗinmu haka lokacin bana shayi kawai in bashi kaina don nima in ji kawai an cire min wannan abun. To gaskiya baran ɓoye muku ba, ni da mahaifina har ciki ya yi min, har ciki ya yi min lokacin. To akwai wata rana ni da mahaifina muna gida, sai mahaifiyata ta yi tafiya. Da mahaifiyata ta yi tafiya, da yake a baya na gaya muku ai mahaifiyata ma'aikaciya ce ita ma. So sai ta zo ta yi tafiya. Da mahaifiyata ta yi tafiya, sai aka zo wata rana ban da lafiya. Sai ina falo haka ina rawan sanyi haka ni da mahaifina, sai irin like kuma mahaifinmu gaskiya kusan sojojin nan kuma more especially mahaifina irin menene ake cewa wayayye ne haka, irin ba ma jin shayin kwanciya a jikin mahaifinmu haka, irin like mu shagwaɓe masa, kuma banda ma ni ce 'yar fari haka. To sai mahaifiyarmu ta yi tafiya sai ta bar mu a gida. To sai ban da lafiya, aka zo ban da lafiya, sai mahaifina ya zo. Ina kwance a kan cinyarsa, irin ya bani magani ina kwance, amma fa ba sosai ba ne rashin lafiyan gaskiya. Ɗan zazzaɓi ne haka, irin yana kwance a kan cinyar shi yana shafa kaina yana daddanna wayansa a falo. Sai kawai sai bacci ya fara ɗauka ta haka. To ni kuma gaskiya baran ɓoye muku ba, da ya fara shashshafa mun kaina. So yana shashshafa mun kaina haka, sai kawai sai na ji sha'awa haka. Kusan lokacin na girma ai, sai na ji sha'awa haka, irin sha'awa tana kama ni. Sai na yi kewa haka irin like sai ni kuma sai na ɗan fara kankankame mahaifina a hankali. Ina ɗan kakkama jikin shi a hankali. Duk da ya haɗu da huɗubar shaiɗan gaskiya. Sai na ji hankalina ya tashi. Kuma wallahi ban taɓa jin sha'awa irin na ranan ba. Sha'awan da na ji ranar irin na fita hankali irin sosai ina. Wallahi sha'awa na ji sosai irin na fitan hankali haka sosai da sosai. Sai na ji ina buƙatar namiji haka lokacin. To sai haka sai can sai bacci ya fara ɗauka ta, sai na ji mahaifina irin yana shashshafa mun wuyana haka, sai na ji kamar yana taɓa nonuwana haka. Kamar ana shafa mun nonuwana cikin bacci. Sai kawai sai na ji daɗin abun, sai na ɗan fara babbanƙare mashi haka to cikin bacci. Can sai na razana dai, abun ya ban mamaki. Ai kusan dole zan ji tsoro saboda mahaifina ne kuma bai san ina yin wancan abun ba. Sai kawai sai na buɗe idona, da na ɗan motsa kamar zan tashi, sai na ga mahaifina ya cire, sai ya kama ya ɗan kame haka. To sai na sake na rufe idona cikin hankali. Sai na fara tunani ba bacci nake ba, amma shi ya ɗauka na koma bacci ne. Shi ya ɗauka na koma bacci. Can sai ya sake saka hannun shi yana shafa nonuwana. Ina dai jin daɗi amma sai na ɗan matse haka irin like bacci ya yi gaba da ni sosai. Ban ma ji me yake yi min ba. Sai can haka sai aka kira shi a waya sai ya tashi. Haka ni kuma gaskiya gashi sha'awata ta tashi, ga komai na ya motsa. To sai har ƙannena suka dawo school dai haka da daddare, da yake kowa da ɗakin shi gaskiya da muka koma Maiduguri haka gaskiya, saboda dama can garin mahaifina ne, to kuma sai aka yi transferring ɗin shi zuwa can. To kawai sai da daddare haka sai na fito, da yake ban da lafiya kuma gaskiya an shagwaɓa ni sosai a gida, ba zan yi ƙarya ba, an shagwaɓa ni over. To sai na tashi sai na zo da daddare haka mahaifina ya shiga yana bacci. To ni kuma gaskiya kun ga sha'awar nan ta dame ni, zazzaɓi na dai ya sauka already. Kawai sai na zo na samu na ɗaura ɗan towel haka, da na ɗaura towel haka sai na zo na samu mahaifina haka na ce mishi ni na kasa yin bacci a ɗakina. Sai ya ce, da yake lokaci baby ma yake kira na. "Baby, ki je ki kwanta mana." Na ce "Daddy, na kasa yin bacci fa, irin ina shagwaɓa haka." Sai na ce mishi ni kan daddy a nan zan kwana. Haka na kasa bacci, na ce "Daddy, ni kan a nan zan kwana." Sai na tashi sai na zo sai yayye dai da ni na koma na ce mishi "Daddy, na kasa bacci wallahi."
Ni tsoro nake ji, sai in ji ina firgita. Ya ce to in je gurin ƙannena mu kwana. Na ce su ai in suka yi bacci kamar sun mutu, basa tashi haka. So shi ma sai kawai ya gaskata magana na, sai ce to in shigo. Sai na shigo. Da na shigo ɗakinsa sai na zo na kwanta a gefe. Da na kwanta a gefe, kar ku manta bacci ya kasa ɗauka ta wallahi. Sai na zo sai ina kwance haka can sai na mirgina. Kawai da daddare ina kwance sai na ɗan mirgina kusa da mahaifina, sai tawul ɗin na kunce shi da dabara. Kawai da na kunce shi da dabara, kawai sai mahaifina da ya kalli nonuwana a waje, jikina a waje kamar na yi bacci, sai fara shafa ni. Yana shafa ni, yana shafa ni kawai. Sai irin na razana haka na bari sai da yayi nisa abin da yake, sai na ce, "Daddy, me kake yi min?" Sai ya ce, "Ki tsaya baby." Shi kenan in gaya muku ranar da mahaifina ya ce ni. Wallahi ya ce ni ranar. Shi kenan muka kama haɗuwa. Wani lokaci har a cikin mota wallahi muke yi. Wani lokaci muka fita kamar.